Wato assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokacin. To a yau ma wasu application na kawo muku guda biyu. Su wannan application ɗin suna tare da wasu addu'o'i ne iri-iri. Addu'o'i ne wanda dai zaka kare kanka, addu'o'in kwanciya, in za a kwanta in za a kwanta bacci, in za a tashi, in aka tashi, in za a tafi masallaci, in za a yi mai hadda na fita kasuwa. Duk dai addu'o'i iri-iri wanda za ka kare kanka da na shiga banɗaki, fitowa, shiga gida, fitowa, duk dai ga su nan iri-iri. To a wannan da muka kawo muku application ɗin nan guda biyu, ɗaya wato shi na karantawa ne, ɗayan kuma za ka ji ne, za ka saurara ana faɗa kana saurara. Kuma gaba ɗayansu abin burgewa a wannan application ɗin, gaba ɗaya guda biyun ba sai da data ba, kawai in dai ka riga ka ɗauko su shikenan za ka yi amfani da su, ba sai ka kunna wata data ba. To dan Allah ina tuna maka da dan Allah in yau ne ka fara shigowa cikin channel ɗin nan, to ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe, yace da mun ɗora wani sabon bidiyon kawai za a nuna ma shi. To mu je cikin shirin mu ga ya ake amfani da wannan application. Yawwa, to kana so ka ɗauko application ɗin nan, kawai za ka shiga Play Store. In ka shiga Play Store, kawai za ka shiga, za ka sa littafin Hisnul, aka sa littafin Hisnul Muslim. Gashi nan littafin Hisnul Muslim, kawai za ka yi searching. To kana danna searching za ka ga wannan a sama, to amma ba shi ba ne, ga wannan wanda aka sa littafin Hisnul Muslim da dai mai dai gashi. To gashi nan gaba ɗaya guda biyun ga sun za a gan shi. Wannan gashi nan na farko wanda ku ga da ɗan wani farfar alamar hoton jikinsa, shi kuma wannan na biyu gashi nan za a gan shi hoton wani malami ne, gashi nan Hisnul Muslim MP3, shi wannan na audio ne. To da zarar ya shiga za ka ɗauko application ɗin nan. To amma mu da yake mun riga mun ɗauko shi, kawai za mu yi open ɗinsa, gashi nan. To da ka yi open ɗinsa yanzu za ka shiga wajen gabatarwa, za ka ga irin waye ya gabatar da wannan application da dai sauransu. In kana so ka bibiye mutum ka yi wata tambaya haka. To wannan kamar yacce kuke ganin nan addu'o'i ne, ga falalar zikiri ga su nan, za ku ga nan falalar zikiri ga shi nan ana cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wannan fazkuruni azkurukum washkuruli. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku ambace ni zan ambace ku, kuma ku gode mini kada ku butulce mini, a cikin Suratul Baƙara aya ta 152. To gashi nan nan dai iri-iri ne, gashi nan falalar zikiri za ku ga iri-iri a nan wajen, gashi nan duk a rubuce. To bayan haka kuma za ka shigo wajen addu'o'i, gashi nan addu'ar tashi daga bacci, ga ta nan kala-kala, za ka samu wajen kala biyar ita ma bacci za ka kai addu'a wannan ga ta nan. To sai addu'ar sanya sababbin abu, addu'ar sanya tufafi, wa ma'ana ko ba sabo ba ne dai haka, gashi nan za ka sa alhamdulillah, alhamdulillah allazi kasani hadha suba warzaqani minni ghairi hawlin minni wala quwwa. Kawai da kayi kawai sai ka sa kayanka ba ruwanka. Sai addu'ar da ake wanda ya sanya sababbin tufafi, ita ma da ka shigo aka ganta. Tufli wa yuflifullahu ta'ala, tufli wa yuflifullahu ta'ala. Sai addu'ar sanya sababbin tufafi, ita ma za ka shiga Allahumma lakal hamdu anta kasautani, as'aluka min khairi wa khairi ma sami'a lahu, as'aluka min sharrihi wa sharri ma sami'a lahu. To bayan kuma irin ka wannan, za ka iya duba fassarar gata nan. Ya Allah, dukkan yabo ya tabbata gare ka, kai ne ka tufatar da ni shi wannan tufar, ina roƙonka alherinsa da alherin abin da aka yi shi domin sa, kuma ina neman tsarinka daga sharrinsa da sharrin abin da aka yi shi domin sa. To.
Gashi nan za ka duba bayan addu'ar, ga ta nan kun duba nan addu'ar nan, ga ta an rubuta ta da Larabci. Bayan nan ga ta da Larabcin, to ga ta da Larabcin nan. To in baka iya Larabcin ba, to ga kuma nan ga ta nan an rubuta ta nan da Hausa, aka iya zuwa karanta ba ruwanka. To kuma bayan haka ga kuma fassara nan, ita ma nan za ka iya zuwa a karanta. Na bayan haka wannan haka ko irin wani group ne da kai haka ko wannan, za ka iya yin kwafin wannan wata addu'a, za ka iya yin kwafin wata addu'ar. Kawai yanzu nan da ka yi kwafi, gashi nan, ga share nan, ga kwafi. To yanzu nan da ka yi kwafi za ka iya tura cikin WhatsApp ko dai Facebook ko dai duk inda dai kake so. To wannan addu'ar sanya sababbin tufafi kenan. Sai addu'a yayin duk dai ga su nan: addu'a yayin cire tufafi, addu'ar shiga banɗaki, addu'ar fita daga banɗaki, zikiri yayin fara alwala, zikiri bayan gama alwala, zikiri yayin fita daga gida, zikiri yayin shiga gida, duk dai ga su nan: addu'ar tafiya zuwa masallaci, addu'ar shiga masallaci, addu'ar fita daga masallaci, addu'ar yayin kiran sallah, addu'ar buɗe sallah, wato bayan an yi kabbarar harama. To duk dai ga su nan iri-iri. In kuka kula za ga suna da matuƙar yawa, addu'o'in suna da matuƙar yawa. Ya ce yanzu in aka ce za a tsaya a kawo su dalla-dalla, bidiyon zai matuƙar jan lokaci, wanda ba kowa kuma yake so ya ga bidiyo ya yi tsayi ba haka, zai kafu ya yi ya fita daga wannan. To wannan application ɗin zai amfani mutum sosai da sosai. Wannan application ɗin ga addu'o'i nan kala-kala. In ka kula a nan gashi nan za a ga har irin wannan ne za a baka daga cikin ayyukan alheri da kyawawan halaye. Gashi nan yadda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake irga tasbihinsa, duk dai gashi nan, da falalar tasbihi da godiya ga Allah da yin la ilaha illallah da yin kabbara. Dai ga su nan, ba ma iya addu'o'in ba ne su kaɗai, har da shawarce-shawarce da za a irin baka yacce za ka rinƙa tafiyar da wannan ɗinka. Gashi nan addu'ar tsayuwa a kan dutse, duk gashi nan, har da irin in ka je hajji, umara da abubuwan da za ka yi. Wannan application ɗin zai matuƙar amfani mutum. Wannan application gashi nan za ga akwai abubuwa da yawa. Gashi nan zikiri in an zauna a wani majalisi. Gashi nan addu'a idan mutum ya yi fushi, kawai sai ka yi a'udhu billahi. To addu'a gashi nan, har da addu'ar saduwa da iyali da addu'ar wanda ya yi sabon aure ko ya sayi abin hawa. Dai gashi addu'ar wanda ya yi atishawa, addu'a ga wanda ya yi sabon aure. Abin da mai azumi zai ce idan wani ya zage shi, addu'ar mai azumi idan aka kawo abinci sai bai ci ba. Wallahi duk ga addu'o'i nan. Ko ni ma kaina da kuka gani ina amfani da wannan application ɗin sosai. To don haka wannan application zai amfane ka. To wannan application shine na ɗaya. To bari mu je mu kawo muku wannan application ɗin na biyu, wanda shi wannan na karanta ne wannan application ɗin. To yanzu za mu kawo muku na biyu, wanda shi na biyun za ku rinƙa ji ne kawai na audio, ba sai kun rinƙa karantawa ba. To wannan dai shine a taƙaice. To bari mu je mu kawo muku na biyun. To kamar yadda kuke gani, ga muna a cikin Play Store. To da ka ɗauko na biyun, gashi nan kawai za ka shiga na biyu, za a gan shi. To da in ka gama ɗauko shi, da yake mu mun riga mun ɗauko shi, kawai sai ka yi open. To kana yin open za a gan shi kamar haka. In irin za ka ɗauko wasu application ɗin ne wanda suka shafi irin wannan, gashi nan duk dai ga su nan: download other apps, ga update this app, ga shi nan inda. To nan kawai sai ka danna click to listen ɗin nan kawai. To a nan wajen duk za ka ji addu'o'in, kowace addu'a duk ga ta nan. To duk wannan addu'o'in da kuka gani addu'o'i ne duk kusan irin wancan. To amma sai dai me bambancin shine wancan karanta za ka yi, wannan kuma saurara za ka yi. To ga shi nan kamar yadda kuke gani, ga bari mu shiga wata addu'ar. Kamar yanzu a misali ga addu'ar tashi daga bacci.
Kamar yadda kuke gani, waɗannan dai su ne. Haka ka shiga, za ka ma iya tariyewa, ka ɗan tariye irin da yake ana ɗan yin bayani a farko haka, aka iya tariyewa. To duk dai ga su nan. Nan ma haka za ka gan su kala-kala: addu'ar tashi daga bacci, addu'ar wannan za ka gan su. Akwai addu'ar tashi daga baccin ma dama kala-kala ce. Ko da a wancan application ɗin za ku ga in kun shiga cikin addu'ar, za ku ga ba ita kaɗai ba ce, za ku ga in kun ja ƙasa akwai wasu kalolin. To kuma wannan ku ga addu'ar tashi daga bacci ga ta nan kala uku: addu'ar sanya tufafi, addu'ar sanya sabon tufafi, addu'a ga wanda ya sa sabon tufafi, addu'ar cire tufafi, addu'ar shiga banɗaki, addu'ar fita daga banɗaki, addu'a gabanin alwala, wato bayan an gama alwala, addu'a bayan gama alwala, ita ma ku ganta wajen kala uku ce ita ma ne ko huɗu. Sai addu'ar fita daga gida, ita ma kala biyu. Sai addu'a yayin shigowa gida, addu'ar tafiya zuwa masallaci, addu'ar shiga masallaci. Duk dai ga su nan za ku gansu kala-kala, wanda in aka ce za a zauna a ta wannan, za ku ga abin, za ku ga bidiyon kai ya ja lokaci. Shi nan addu'ar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan tahiyya, wato bayan in ka gama yin tahiyya kafin kai sallama kenan, wato shi wannan salatin da za ka yi kafin kai sallama. To ga dai addu'o'i nan iri-iri za ku gansu a cikin nan wajen. To kamar yacce kuke gani ma, za ku ga kusan abubuwan nan duk kusan irin wancan ne. Wato dai kawai abin da ya bambanta shi ne wannan shi sauraro ake, wato na audio ne, shi kuma wancan wannan ake karantawa ake. To a taƙaice wannan shine abin da muka kawo. To dan Allah in yau ka fara shigowa channel ɗin nan, ina roƙonka da ka danna alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Tukunna in bidiyon ya burge ka, ka danna liking, tukunna kai share zuwa wajen ƴan uwa abokanka domin su ma su amfana. To a nan muka kawo ƙarshen bidiyon, sai an jima, sai mun sake haɗuwa kuma.
Yeah.